Ciki da Gaskiya.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Masu kallon mu, barkarmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne da tashar NTA Gusau ke kawo maku akan ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan muhimman ayyukan ci gaba da gwamnatin ke aiwatarwa ta ofishin uwar gidan gwamnan, Hajiya Huriya Dauda Lawal. A wannan karon za mu gabatar maku da ayyuka daban-daban da uwar gidan gwamnan ta aiwatar don inganta walwala da jin daɗin mata da yara ƙanana da ke jihar tun daga watan Mayu har zuwa yanzu. Waɗannan ayyukan sun dai haɗa da aurar da mata marayu 100 da gabatar da tallafin naira 200,000 ga tsofaffi 'yan shekaru 65 zuwa sama, da kuma gangamin wayar da kai na kwanaki 16 na yaƙi da cin zarafin jinsi, da kuma bikin ranar 'ya'ya mata ta duniya, haɗi da gabatar da tallafin zakka ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ke jihar, da kuma rabon tallafin taki ga mata manoma da ke jihar. Duk a cikin shirarruwan za mu gabatar muku da gangamin yaƙi da cutar kansar mama da kuma bikin ranar wanke hannu ta duniya. Ku kasance tare da mu domin ganin abubuwan da muka kalato muku, kamar yadda masu iya magana ke cewa, gani ya kori ji.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Za mu soma da gabatar muku da aurar da mata marayu 100 da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi ta hukumar zakka da waƙafi, wanda uwar gidan gwamnan ta jagoranta.
Manufar wannan shirin ita ce rage mummunan ɗabi'u a cikin al'umma da kuma gyara halayenmu ɗaya bayan ɗaya. Jihar Zamfara a kullum tana mai kiyaye dokokin addini. Wannan ya sa muka bayar da muhimmanci wurin tallafawa marayu mata wanda suka samu masu son su na aure, amma kuma ba su da halin yin auren. Wannan zai taimaka wurin hana musu shiga hanyoyi da ba su dace ba da yarda Allah. Ina so in yaba wa hukumar zakka da waƙafi bisa jajircewa da ta yi jagorancin Sheikh Ahmad Umar Kanoma tare da sakataren gudanarwa, wato Habibu Balarabe Zawiya. Su abokan hulɗa da suka assasa wajen cin wannan babban manufa. Allah ya saka musu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da kyakkyawan kayayyaki da suke da mahimmanci domin ganin sabbin ma'auratan sun fara rayuwar aurensu cikin nasara da sauƙi. Gwamnati ta biya kuɗin sadaki, wato naira 151,000 ga kowace amarya bisa ƙa'idar nisabi. A kuma tare da wannan ta samar da kayan ɗaki wanda ya ƙunshi kujerun zama, gado, wardrobe da katifa, da kayayyakin girki, hijabi da atamfa, da duk sallah, kayan abinci, har da kayan shara don ku tabbata kuna tsafta. Kafin wannan ranar daurin auren, mun sa amare lalle, an yi musu gyaran gashi da sauran abubuwan da suka dace da al'ummarmu, wanda ya haɗa da yi musu wa'azi. Allah ya sa sun ji Sun fahimta kuma za su yi aiki da shi.
Uwar gidan gwamnan ta kuma gabatar da tallafin naira 200,000 ga tsofaffi 'yan shekaru 65 zuwa sama har 250 da ke faɗin wannan jihar.
Wannan shiri an shirya shi ne don tallafawa da walwalar dattijanmu na ƙasa a duk shekara in Allah ya yarda. A bana mutane 250 daga cikin dattijai masu shekara 65 zuwa sama a kowace jiha 36 na tarayyar Najeriya, babban birnin tarayya Abuja da kuma tsofaffin ma'aikatan rundunar sojoji da 'yan sanda wato DEPOWA za su amfana daga wannan tallafin insha Allah. Hukumar gudanarwa ta Renewed Hope Initiative ta yanke shawarar cewa ta ƙara tallafin daga 100,000 na bara zuwa 200,000 a bana insha Allahu, domin ƙara tallafawa ga dattijai a wannan lokacin bikin ƙarshen shekara. Jimillar kuɗi har naira biliyan 1 da miliyan 900 za a raba a faɗin ƙasa. An ba wa kowace jiha 36 da babban birnin tarayya da DEPOWA naira miliyan 50. Daga ciki za a raba ma kowane dattijo 200,000 a kowane mai cin gajiyar shirin a yau in Allah ya yarda. Ina ƙarfafa ku da ku kasance masu kula da lafiyar ku a koda yaushe, musamman yayi wannan lokacin na ƙarshen shekara. A wannan lokacin ina roƙon Allah ya ba mu ikon samun ci da sha da ƙoshi, ya ba mu ikon samun ƙoshin lafiya.
Uwar gidan gwamnan ta kuma ɗauki nauyin karatun matan aure da zawarawa haɗi da budurwai.
Yau ranar farin ciki ne, ranar da Allah ya sa na ga ɗaliban da aka yi magana a kansu, wanda da yarda Allah za mu ba da gudunmawarmu a kan ganin iliminsu. Za a yi ba da tallafin karatunsu na tsawon shekara 3. Ɗaliban su 107 ne in Allah ya yarda. Ina roƙon Allah ya sa albarka a cikin karatunsu. Kuma ina so in ba da shawara da ku mai da hankali kan ilimin da za ku samu domin amfanin kanku da al'ummarmu gabaki ɗaya. Kamar yadda malam ya yi magana, iyaye su ne ginshiƙin al'umma, iyaye mata. Ku riƙe tarbiyya da kyawawan halayen da za ku koya, kuma ku yi amfani da ilimin da kuka samu wajen koyar da wasu ma, da kuma tallafa wa addini da jama'anmu a duk inda kuka samu kanku. Ina roƙon Allah ya sa ku kasance misali na gari ga sauran mata a zamantakewarku da jihohinmu gabaki ɗaya. Allah ya sa matan jihar Zamfara su fice ba a Najeriya ba, a duniya gabaki ɗaya wurin kyawawan halaye da karatu mai kyau mai inganci. Allah ya sa mana albarka, ya tsare mu da tsarewar shi, ya kawo mana zaman lafiya, ya ɗauke mana duk wani abin ƙi ko kuma abin da zai kawo mana matsala a karatunmu da zaman lafiya da zamantakewa a jiharmu da Najeriya gabaki ɗaya.
Huriya Dauda Lawal ta kuma gabatar da tallafin kayan abinci ga ƙungiyoyi daban-daban na mata mabiya addinin Kirista da ke jihar.
Ina farin cikin kasancewa tare da ku yau domin wannan kyauta na kayan abinci da kuɗi na wannan lokacin Kirsimeti. Wannan yana nuna soyayyarmu da damuwarmu game da jin daɗin naku da na iyalinku. Muna fatan waɗannan kyaututtuka za su kawo farin ciki a gidajenku da namu. Mu kasance masu haɗin kai, muna taimakawa juna, kuma muna yi wa jihar mu addu'a don zaman lafiya da ci gaba. Allah ya albarkace ku da iyalinku da mu gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya.
Gwamnan ta kuma shirya bukukuwa daban-daban na kwanaki 16 na yaƙi da cin zarafin jinsi.
Ina so in yi ma mai girma gwamna godiya, Allah ya taimake shi da haɗin baya da haɗin gwiwa da yake badawa, ana samu ana faɗakarwa da wayar da kai har al'ummar mu su amfana. Na ji daɗin tambayoyin da 'yan uwa suka ta yi. Watan wannan abin har da 'yan siyasa mu da suke nan, kowa wakili ne a wannan ɗakin. Shugabanmu na Hisba yana nan, Allah ya saka mishi shi ma da alheri. 'Yan majalisu suna nan. Watan idan mata ta ji sai ta je ta gaya wa miji ga abin da muka karu da shi, ga abin da muka fahimta a wannan taro. To cikin yardar Allah ina tunani an fahimci cewa waɗannan kwamiti an tsara su ne ko kuma an fiddo su ne don al'ummar jihar Zamfara ta gansu, matanmu da mazanmu waɗanda ake ci ma zarafi su san inda za su dosa ko inda za su kwankwasa ƙofa idan an ci musu zarafi. Kuma al'ummar jihar Zamfara ina so su sani akwai 'ya'yanmu da suka yi tambayoyi a nan wurin. Cin zarafi ya haɗa da malamin da tambaya ce kaɗai za ta yi maka, za ka yi mata, amma za a yi maka duka fita hankali. Wannan ma cin zarafi ne. Sannan malam na nan, malam shugabanmu na Hisba, in na faɗi ba daidai ba zai gyara. Mazan da suke kulle matansu ba su ba su abinci ba, ba duka ba zagi, amma kuma ba abinci, ba kuɗin abinci, ba bari ita ta nemi na kanta ta ciyar da kanta da yaranta, wannan ma cin zarafi ne.
Uwar gidan gwamnan ta kuma gabatar da tallafin magani da duba marasa lafiya kyauta har 1,000 da suka haɗa da mata da yara ƙanana haɗi da tsofaffi.
Wannan aiki ya samo asali ne daga jajircewa na mai girma gwamna da ganin cewar rayuwar al'umma ta kyautatu, musamman a wannan lokaci mai ƙalubale. Amma alhamdulillahi, likitocinmu saboda jajircewansu sun ce ba a 1,000 ma za su tsaya ba, su suna nan har sai rana ta sauka in Allah ya yarda. Kamar yadda kuka sani, lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa. Duk wani ci gaba ko nasara, lafiya ne tushen shi. Saboda haka muna son tabbatar da cewa kowa ya samu daman tantance lafiyarsa da kuma shawarwari da kuma daga ƙwararrun likitocinmu. Wannan aiki ba wai kawai tantancewa ba ne, har za mu bayar da tallafi na magani ga wanda suka cancanta, insha Allahu. Sannan akwai ɗan ihsani, likitoci sai sun tantance ku, za ku ga ihsanin da likitocin za su yi muku daga gare ni in Allah ya yarda.
Hurriya Dauda Lawal ta kuma jagoranci gangamin wayar da kai akan cutar kansar mama.
Ina so in miƙa godiyata da gudunmawar da kuka ba mu a wannan tattaki da muka yi mai mahimmanci a jihar Zamfara. Wannan taro ne na sa awareness a zukatan matanmu da sauran citizens na gari cewa su sani cewa don Allah a ringa zuwa ana duba lafiyar jiki, har dai na mama, saboda sankara da ake fama da ita. Kuma da yardar Allah, tare da jagorancin mai girma gwamna, ina so in shaida muku ofishina zai ɗauki nauyin yi ma mata 100 da aka samu da wannan cuta aikin cire sankara da suka samu. Kuma wannan ana yi ne da wuri saboda yana taimaka ma mata kafin kansa ta ci gaba ta ci jikin mutum. Idan aka yi detecting ɗin shi da wuri aka cire, in Allah ya yarda rayuwar shi za ta zama nagartacciya. To shine fatanmu a jihar Zamfara, Najeriya da duniya ma gabaki ɗaya. Mata su zama suna da lafiya, life expectancy ɗinsu ya zama ya ƙara gaba, ba a kan ciwon mama don ba su duba ba ko ba su sani ba a ringa rasa rayuka, kuma akwai yadda za a yi. To da wannan ne muke cewa mata, don Allah ina kira a gare ku, duk wanda ya ji canji a yanayin jikin shi ya je asibiti a duba shi. Allah Ubangiji ya kawo mana lafiya, ya kawo mana zaman lafiya, ya kare mu da lafiya ga baki ɗaya. Wannan tattaki da aka yi, dukkan ku na gode, Allah ya saka da alheri.
Uwar gidan gwamnan ta kuma jagoranci ƙaddamar da zanin haɗin kai Da rabon tallafin littattafai 50,000 ga makarantun sakandaren da ke faɗin jihar.
A yau muna halarta domin ƙaddamar da zani na haɗin kai na ƙasa a jihar Zamfara, tare da rabon littattafai guda 50,000 ga ɗaliban makaranta na sakandare a duk ƙananan hukumomi 14 na jihar. Zanin haɗin kai na ƙasa wanda uwarmu mai girma Sanata Oluremi Tinubu ta ƙaddamar yana nuna haɗin kan ƙasa da al'adunmu na daban-daban. Wannan zanin zai ƙarfafa masana'antunmu na cikin gida, zai samar da ayyukan yi da kuma nuna ƙarfin Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya. Za a iya sa wannan zanin ne a lokacin bukunkunan ƙasa da makamantan haka domin nuna haɗin kanmu gabaki ɗaya. Littattafan aiki da muka samu daga uwarmu, wato Sanata Oluremi Tinubu, ta hanyar shirin Renewed Hope Initiative kuma za a raba su ne a makarantun gwamnati guda 30 na jiha, insha Allah. Ina miƙa godiyata ga uwarmu Sanata Oluremi Tinubu saboda irin gudunmawar da take bamu. Littattafan za su zama ma yaranmu ƙarin tallafi wajen samar da ilimi da wayewa kwatankwaci na kowane jiha a Najeriya, in Allah ya yarda.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Huriya Dauda Lawal ta kuma jagoranci bukin ranar 'ya'ya mata ta duniya na shekara 2024.
Gwamnatinmu ta kasance tana sa ilimi a sahun gaba a shirinta, tare da ba da kulawa na musamman don tabbatar da cewa 'ya'ya mata suna samun ilimi a matsayin hanya zuwa makoma mai kyau. Mun yi imani cewa don yaranmu su yi nasara a duniyar yau, dole ne su sami ilimi mai inganci, musamman a fannoni irin su kimiyya, fasaha, injiniya da lissafi, wato STEM. Ilimin STEM yana ba wa 'ya'ya mata kayan aiki da suke buƙata don su taka rawa wajen ganin tsarin makomarsu. Kuma da yardar Allah muna da niyyar karya duk wani abin da zai hana su yin fice a wannan fannonin a ƙasa gabaki ɗaya, insha Allah, har ma da duniya. Don nuna ƙarin himma da wannan, nake muku albishir da zan jagoranci wani ɗan ƙaramin biki na ƙaddamar da aikin gyara ɗakin gwaje-gwaje, wato lab na ƙera kayayyakin zamani, a ɗaya daga cikin makarantunmu, wato makarantar sakandaren 'yan mata ta Jeka Ka Dawo da ke Tudun Wada Gusau. Wanda zai zama wani ɓangare na yunƙurinmu na inganta karatun STEM ga 'yan mata. Wannan shiri ina so ne ya zama gwaji na haɓaka irin waɗannan damarmaki ga yaranmu mata a faɗin jihar Zamfara, insha Allah.
Huriya Dauda Lawal ta kuma ƙaddamar da rabon tallafin jari na naira 50,000-50,000 ga mata 1,000 da ke faɗin wannan jihar.
A yau, a ƙarƙashin shirin sabunta manufa na inganta tattalin arziki ta hanyar ƙarfafawa al'umma, wato Renewed Hope Initiative, za mu bai wa mata ƙananan 'yan kasuwa guda 1,000 da aka zaɓo a kowace jiha jarin tallafin naira 50,000 domin farfaɗo da jarinsu da bunƙasa sana'o'insu. Jimillar naira biliyan 1 da miliyan 850 za a kashe a rabawa matan 'yan kasuwa guda 37,000 a faɗin ƙasar nan duka. Wannan tallafi Da aka ƙaddamar a yau zai taimaka ma matanmu ƙananan 'yan kasuwa wajen shawo kan wasu ƙalubalen kasuwancinsu da faɗaɗa sana'o'insu da samar da ƙarin ayyukan yi da kuma bayar da gudunmawa ga tattalin arzikinmu. Ƙarfafa tattalin arziki ya kasance babban makasudin shirin wannan Renewed Hope Initiative, kuma za mu ci gaba da cika wannan alkawari ga mata da matasa a duk yankuna shidda na faɗin ƙasar nan don tallafa wa sauye-sauyen tattalin arziki na gwamnati mai girma.
Haka kuma, uwar gidan gwamnan ta jagoranci bikin ranar wanke hannu ta duniya.
As part of the celebration of this day and in recognition of the importance of health, I am pleased to announce the construction of a borehole and hand washing station for the benefit of this school.
Hajiya Huriya Dauda Lawal ta kuma gabatar da tallafin taki da naira 20,000 ga mata manoma da ke wannan jihar.
Al'ummar garin Jauri, ina mai matuƙar farin ciki da jin daɗi da nake tsayuwa a gaban ku a wannan rana, watan ranar matan karkara ta duniya mai matuƙar mahimmanci da kuma tarihi. Shi dai wannan biki ana gudanar da shi ne don ganin muhimmiyar rawa da mata ke takawa a yankunan karkara, musamman wajen tabbatar da samuwar isasshen abinci ga al'umma. Bisa haka ne gwamnatin jihar Zamfara ta ga ya dace ta ƙarfafa waɗannan mata don inganta wa rayuwarsu da kuma al'umma gabaki ɗaya. Don haka, a ƙarƙashin jagorancin mai gidana kuma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, kowace mace da aka zakulo za ta amfana da tallafin takin zamani, maganin feshi da kuma kuɗi naira 20,000. Haka zalika, a noman rani da na damunar bana, mai daraja gwamna ya tallafa ma manoma da takin zamani da magungunan kashe kwari kyauta don inganta sha'anin noma da samar da wadataccen abinci. Kuma wannan karamci insha Allahu zai ɗore.
Haka kuma ta jagoranci raba tallafin zakka ga mabukata 3,000 da ke faɗin masarautu 19 na jihar Zamfara.
Ziyarar da muka fara ta haɗin gwiwa da ofishin zakka da wakafi ta samar da mabukata da tallafin abinci da kuɗaɗe, inda a yau muke kammalawa a masarautar Gusau. Mabukata 3,000 a faɗin masarautu 19 suka amfana da wannan tallafin. An zaɓo mutum 100 a kowace masarauta, amma masarautar Gusau mutum 200 ne za su amfana. Duk wanda Allah ya sa ya samu wannan tallafin zai amfana da buhun shinkafa mai kilo 10 da kuɗi naira 20,000 insha Allah. A bisa ga tallafin mai girma gwamna da yake badawa da haɗin kai da ma'aikatar zakka da wakafi ne Allah ya ba mu ikon samun wannan kyakkyawan nasara. Kuma insha Allah gwamnati za ta ci gaba da yin ƙoƙari wajen tallafawa rayuwar marayu da marasa ƙarfi da ke cikin jihar Zamfara da yardar Allah.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Duka-duka iyakacin abin da ya sawwaƙa kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta tashar NTA Gusau da abokan aiki da suka yi hidima wajen ganin an samu nasarar kawo muku shirin, ni Murtala Balada na shirya na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.